وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. To shine ya zama Allah subhanahu wataala ce mu nemi tsari daga sharrin shaitan. Gashi dai ya zuga mala'iku sun ce kada Allah ya halitta, gashi ya zo ya ƙara zuga mala'iku ya ce ma'ana Allah ya ga Allah ya halicci abubuwa amma bai san komai ba, su ce ba san komai ba. Gashi ya zo ma'ana Allah ta'ala ya ce kowa su da yaƙi su jira. To sai haka kuma maimakon ya shiru mana ya salama Allah, sai ce a ai shi ya fi Annabi Adamu, domin shi halicce shi da wuta, wuta ta fi yunƙu. To sai haka sai Allah ta'ala ya rabu da shi. Da Allah ta'ala ya rabu da shi, sai ya juya wajen halifarsa. Wa qulna, muka ce, ya Adamu uskunanta, ya kai Annabi Adamu. Ma'ana to sai Allah subhanahu ta'ala sai halicci wani yanki na aljanna, aka zuba masa kayan itatuwa, aka zuba su komai, fi ma fakiyatun wani kalor man, komai na ado a zuba. Sannan kuma sai zama a duk inda za a yi ƙofa a rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sannan duk inda za a yi kamar taga a rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sannan duk wani kofi wanda mutum zai sha ruwa a cikin a rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sannan duk wani gado ke cikin aljanna kabar ganin a rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba duk inda zaka zo aljanna face Allah ya tajallin sunansa da sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi ne sai kasance da Allah ya halicci wannan yankin, shikenan sai ya kai Annabi Adamu. Da ya kai Annabi Adamu, Allah subhanahu wataala ya dura mai duk abin da ya dura masa. To shikenan me zai faru? Sai aka ɗauki ƙashin haƙarƙarinsa na hagu, sai aka halicci Hawwa, sai aka aura mai mata. Ma'ana wancan zuri'ar da za a kawo sanan duniya ba wanda zai rayu, ma'ana ba wanda zai rayu a cikin dama. In ana so sai waita sosai an halicci na miji da mata, ana so bayan ƙasar ta shi aka ta mai mata. To duk Allah subhanahu wa ta'ala, shi Allah ta'ala ya hango to tun kan ma a lissafi da sai Allah zai hango wannan zaman da muke yanzu muke zauna, sannan hango Najeriya wa ko ina kai ne baka sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala duka alamzar duk akwai komai. Saboda yanzu fim din bidiyo ne aka sa mana na farkon duniya har ƙarshen duniya, muna ta kallo ne kawai. Lokacin da fim din ya kare kawai an je zai shi gina kawai ko duniya ta shiga ba, amma kawai Allah sani. Yawa lokacin da Allah ya ce yawma yanfaku fi sur, saboda wana fi ko Israfil, Allah ya ce a busa ƙaho, malaika mana malaika Israfil zai busa ƙaho. To zai faru? Sai Allah ya juya ya ce masa ya Adamu, ya Allah ya aje shaɗan shaɗan yana can ne ya ƙiƙam, sai Allah ya bar shi a tsaye ya ki zama, su kuma waɗancan suka sujada domin Allah ya jarraba su, bai ce su tashi ba, ko sai aka zo aka ƙyale su ba ko da ya motsa. Sai ya ce ya Adamu, ya kai Annabi Adamu, uskun anta wa zawjuka jannata. Wannan waje na halitta, wannan waje wanda yake waje ne wanda yake mai sanyi, ga ayan itatuwa, ga jin daɗi. Saboda waje ne wanda yake wanda duk wanda yake cikin zai zuciya ta fara. Aljannata wuri ne wanda yake dausayi mai sanyi mai daɗi mai wanda sauran ƙanshi na tashi a sama, komai an sa na ado. Sai Allah ya ce to kaga wani itatuwan da gani, wa kula min har gadan, da kai da wannan mata Hawa. Saboda da aka halice ta, saboda lokacin aka halice ta da bacci, annabi Adam yana farka sai ga zan kaɗai ne mata kyakkyawa. Sun tsara kyanta irin yanayin mutanen ƙasan ma'ana India, kyakkyawa mata ce. Domin shi annabi Adam lokacin aka kore shi, ma'ana wannan hasken da Allah ya shi ya riga ya dishe, sai koma daidai da India, amma da ya fi haske. To shine sai aka halice ta, yana gan jiki sai aka jefa sha'awa zuciyarsa, sai aka taba, sai Allah ya ka taba ta, sai ka ba ta sadaki. To shine me zai faru? Shine sai ya ce me zan ba da? Sai Allah ya ce kai salati ga masoyina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin zuwa sani shikenan wata ruwayar 10, wata ruwayar kuma 100 ya salati, sai Allah ya dora masa aure. To shine me zai faru? Sai Allah ya ce wa kula min har gadan, wani ya tutuwa ku ci ailoce, ba wani maleji ka ce zai kare, a kai ka ci kun fai kun ne kawai ba zai kare ba. To sai aka haisu shi ito ma ma'ana yadda ko so ya kai Annabi Adamu ka ci an itatuwa yadda kake ba zai kare ba, ya kai Hawa ki ci an itatuwa yadda kike ba zai kare ba. To shine Allah ya ce to da Allah ya ta sauya jarabawa ana su da sai mu zo duniya din, ya zo duniya, shine sai Allah ya ware itaciya ce komai na da, amma kun ga wace itaciya guda ɗaya kada wanda suke ci ta, ma'ana an kawo jarabawa kenan, ko a ci ma'ana ko a ci jaraba ko a faɗi. Allah ka kai mana jarabawa da zai zama ya fi ƙarfin ina albarka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ce wala taqrabu hazi sharati, wannan itaciyar sunanta shajaratul khuld, ita kadai na hana a ci ta, amma kula min haka ku ci duk abin da ke alwace, Adamu ka ci da ke Hawa. To sai aka Allah ce Ina fara sharri ba, idan ka sake ka ci ko ita ta ci ko ku ci ku biyu, fatakuna Adamu da Hawa min zalimina, za ku ci daga cikin wanda za su rage ma kansu lada.
Na'am.
Ba za ka fasara ka ce in Allah ya ce ba annabi zalimi ka ce a'a za ku kwana ciki. Lokacin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka zo suka ce masa, suka ce ai ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatu inna abana lafi dalalin mubin. Suka ce babanmu ahabbu ila babanmu ya fi san shi da mu. Mu ko ga mu jama'a ne fiye da 11, mu je mu kiwo, mu je mu yau ice, mu kaza, komai ake gidan nan, mu ɗebo ruwa. Amma wannan yaron an sa shi a gaba, shi ake so a kwanta da shi a waye. Saboda shi annabi Yaqub in yana kwance da annabi Yusuf, idan yana nan zai juya, misali ya kwanci gefe, sai ɗauko sai juya ta dama. Idan ya ta dama zai juya hagu, sai ɗauko ɗan sai juya ta hagu, sai ƙauna kada wani bai same shi, haka suke kwana kan gado. Saboda a habbi ila ai mama ya san shi wani rasul usbata, suka ce inna abana lafi dalalin mubin, lalle babanmu yana cikin, ba za ka ce dalal ba, sai da ka yana cikin ya ɗan yi kuskure, sai da ka masara ai dole ka tawaye.
Na'am.
Dole sai kai abu nan, dole kai tawadu a wajen fasara, sannan kuma kai tawili. To shine sai kasance ma'ana Allah ta'ala ce fatakuna min zalimina, lalle za ka sai daga cikin, lalle za ku kasance daga cikin mutane wanda suke masu rage kansu lada. Za mu tsaya nan insha Allah, sai a darasi na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. To saboda mun gode ma Allah subhanahu ta'ala, Allah ya ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja.
Alhamdulillah.
Sannan wannan kuma babban shi Abdul da ya kawo mana bayanai ayoyi da aka nemi tsari daga sharrin shaidan, sannan kuma ya kawo mana shi shaidan me yi ma Allah ne aka kore, to ya kawo mana waƙiya da inda aka tsire mai aka yi da duk abin da ya faru. Saboda daga yau, saboda dole mutane da dama ma'ana su fahimci wani akwai ilimomi da yawa a ciki wannan abun waƙiya da ta faɗa tsakanin Annabi Adam. Saboda kuma shaidan ɗin nan har yanzu yana hasan Annabi Adam, ma'ana dole mu dage mu dinga a'udhu billahi akan komai, don kuma dole mu dage mu ji a zuciyar ba ma san shi. Kawai Allah da ya halicci Annabi Adam ya kawo halicci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'umma kuma aka ba labari shi muke so. Saboda sai Allah ya taimake mai jawo kan addinin gaskiya. Duk wani abu da muka sani shedan sai yana so Allah bai so ma amana, to Allah ta'ala muna tawassuli da duk ayoyin da muka karanta gaba ɗaya da abin da ya fada shedan da Annabi Adam da kuma kurush, Allah albarkacin kuma sai na Rasulullahi, albarkacin wannan alqur'ani wanda aka suma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sa Allah duk wani abu da shedan ke so Allah ka mi shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah duk wani abu da shedan baya so shi da muka Allah mu bi shi.
Amin.
Allah ka yi da duk abin da kake so Allah ka yi da mu yi. Allah ka kuɓuta mu daga shirin shaidan. Allah zahirin mu da baɗin mu da mu da matan mu da yayan mu da dukkan musulmi gaba da albarka sana sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda Allah wanda shaidan ya yaudara suke shan giya ko caca ko zina, Allah ta'ala ka sa su daina.
Amin. Amin.
Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka dawo da su hanya, Allah ka taimaka albarkacin sana sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Amin. Alhamdulillah.